Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin labaran namu na rana. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. A cikin labaran za ku cewa gwamnatin Tinubu na ƙoƙarin ganin cewa ta faranta wa 'yan Najeriya rai, inda kotun shari'a ke ƙoƙarin yanke hukunci akan shari'an gwamnan Kano. Ɗan majalisar tarayya Abdulhamid Jibrin ya shirya taron addu'o'i ga Tinubu, Kwankwaso da Abba Gida Gida a jihar Kano. A ƙarshe, mataimakin gwamna ya ayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar gwamnan PDP, yayin da adadin masu ɗauke da tutar ƙanjamau ya Magoya bayan jam'iyyar NNPP sun fito zanga-zangar ranar Lahadi ne kan tsige Abba. Ɗaruruwan matan sun yi tattaki tun daga gidan Kwankwaso zuwa hedkwatar 'yan sanda na Kano, inda 'yan sandan suka tsawatar musu da cewa su koma. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ayyana Abba Kabir a matsayin wanda ya nasara, inda ta ce ta gaggauta janye nasarar Nasiru Yusuf Gawuna. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari har yanzu bai tsira ba bayan barin mulkin Najeriya. Jigajigan APC da wasu masu ruwa da tsaki da kuma masu mukamai na ci gaba da kushe tsarin Buharin na tattalin arziki da ya yi lokacin mulkinsa a Najeriya.
Ne da yake ɗaukar batutuwa daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum, mu tattauna a kansu, mu faɗaɗa fahimta game da al'amuran da suke faruwa, kuma ba shi fashin bakin maudu'in da mukan ɗauko. Ba shi ɗin kamar kullum yau ma gashi ba shi maraba.
Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma ni ma gan ko?
Eh, ai sauri kika yi.
To.
Ni yau na ji yadda nake so.
ufarar
Na ji daɗi ba don komai ba, ɗan kusufin da kika yi na kwanaki 4 da suka wuce. Wato baba ba shi hannu ma na in riƙa ɓoya. Wannan ya zo, wannan ya bugo waya, waccan ta bugo waya, a cewa ina ta Rasulu. In ce ta Rasulu dan wani aiki take yi shi ya saba ku.
Gyaran jakar nan na kai.
Eh, gyaran jaka, Gyaran batan nan kika kai?
Ya batan nan ba? Eh.
To kun ji masu sauraro, gyaran bata take. Kuma ni ma a jiya na yi tattaki.
Ta.
Ni ma na je arewa, na ce arewa ina nufin na je ƙauyenmu na haihuwa. Ɗan duna nan dai da nake faɗa. Saboda an yi rashi guda uku duk sun shafe ni. Bayan baki nan. Ƙanwar mahaifiyar mu ta rasu. Matar ɗan yaya ta rasu wajen haihuwa. Ɗaya daga cikin manyan aminan mahaifina da suka rage a garin 'yan duna, Baba Mato da muke kiran shi da wannan suna, ya rasu. A jiya aka yi addu'ar ukunsa. Na je na yi ta'aziyya ta wuni guda jiya na dawo, Khadija. Kuma akwai nan mutane a garin 'yan duna. Ni da nake cewa zan ɓoye mutane saboda yawan tambayar ki, ashe gudun gara ne na faɗa gidan zago. Na je 'yan duna ma ban kuɓuta ba. Duk wanda ya gani irin su Yusuf Musa sai su ce da ni satin da ya wuce ba mu ji uwar ɗakin mu ba. Kin san ni tun da suka ce ni na ce ni na yadda uwar ɗakin ci. To duk wanda yake tare da ni ya yadda ke ma uwar ɗakin ci.
Madalla.
Kowa ya tambaya, na ce kina nan lafiya, kuma na ba su tabbacin cewa ranar Litinin da ikon Rabbi Izzata akwai mai sauraro ma Alhaji Balarabe Yusuf Abdullahi, wani tsohon DPO ne. Shi ma yana ce mun ya san ina kan hanya, domin ya ce mun ya ji muryarki. Kin gani kafin in taho ma masu sauraro suka gaya mun sun ji muryarki. Duk da na gaya musu za a je kiran Litinin da ikon Allah, to amma masu sauraro irin su Hashimu ɗan sanda shi ya ce ma ga yanan zai kawo ziyara daga nan bici.
To madalla.
Sannan kuma akwai babana ƙanin mahaifina Alhaji Hamisu Maina 'yan Duna, a madadin kafitanin zuri'ar gidan marigayi Alhaji Magaji 'yan Duna wanda shine mahaifina. Shi kuma ya ce kafitanin 'yan gidan namu gabaki ɗaya kaf mazansu da matansu sun ce a gaida musu Khadija Abdullahi Haya.
Ina ansa.
Kuma na yi alkawari zan sa da wannan sako Kwarai da gaske.
Kuma ka cika.
Akwai irin su Musa Gaye, shi ma mun haɗu da shi, ina cikin mota zan taho, ya ce ka gaida mun Binta ta Rasulu, Khadija ta Rasulu. Na ce in Allah da za ta ci. Irin su Muntari Tela, Muntari Tela ma ya ce a gaida masa, kuma Muntari Tela abokin wannan shirin ne idan ba za ki manta ba.
Haka yake.
To duk gabaki ɗayan su sun ce a gaida ki. Akwai kanan mahaifina shi ma Salisu Mamman yan Luna, shi ma ya ce a gaida ki. Duk ina kan hanya zan taho fa, duk wanda ya ce wait wait, da na tsaya sai ya ce ka tafi Kano, in ce na koma Kano, sai a ce in ka je ka gaida mun ta Rasulu. Ashe ke ta Rasulu ma duk wani sako da lungu da ake tunani na ƙasar Daura, ashe ba inda sunan ki bai je ba.
Ai ba ni da gefe.
Eh, ruwan zafi ce. To gashi da duk wanda ya ji ni. Sannan kuma akwai Jamila Rabi'u wadda take nan Fage layin gidan yan babura, ita ma ta ce a gaida ki.
Ina ansa.
Dan ita ta zo tana nema na a majalisar da nake zama, na yi tafiya jiya. Take cewa na zo wajen Bash, amma ga sako, in Bash ya shiga studio gobe ya gaida mun ta Rasulu.
Ina ansa. Ta Rasulu na ansa.
A ta Rasulu na amsa. To mutane dai da yawa ga su nan. Akwai kuma Nazifi mai jaka a nan yan yari a cikin kasuwar Sabon Gari wanda ake ce masa Fish, shi ma ya ce in na shigo studio in gaida masa ta Rasulu.
Ta Rasulu na ansa.
Hajiya ta Gulu ta ce in gaida ta Rasulu. Hajiya Diji ta ce in gaida ta Rasulu. Hajiya Rakiya ta ce in gaida ta Rasulu. Sannan kuma gabaki ɗaya dai ga su nan su Hajiya ta Baba sun ce a gaida ta Rasulu a nan lungun su Hajiya ta Gulun da nake magana. Kin san lungun ai?
Na san lungun.
A nan Fage layin zakara mai neman suna. To idan muka je za mu dinga zana waɗanda dama na ce ai kun ban ne da tudun da gyaɗa sakonnin da zan gaya ta Rasulu, wanda kuma na manta a matsayina na ɗan adam tara yake bai cika goma batu da wanda bai ji ba, duk gabaki ɗaya ta Rasulu tana godiya, ta kuma ji sakonku.
Na ansa. Na
To masu sauraro, ga shi Litinin mun zo gaba ta farko a cikin gaɓoɓi guda huɗu da muke gudanar da wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma ba wani abu bane ya kawo kika ji mutane birni da ƙauye, kowace karkara da saƙo da lungu, kowa ce a gaida wani. Shirin Mu Tattauna ake gaida, saboda shirin Mu Tattauna shi ya kawo mu ga yanayin da al'umma suka fahimci wannan shiri da ake Arewa Rediyo ba ƙaramin shiri bane da yake ɗora su a gwadaben abubuwa guda uku. Na farko dai abubuwan nan uku su ne pillars, jigajigai na aikin jarida. Na farko dai ana ilmantarwa DJ, na biyu ana faɗakarwa, na uku ana nishaɗantarwa. Waɗannan su ne gaɓoɓi uku na aikin na yaɗa labarai. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma akwai babanmu Alhaji Salisu Sambaji, shi ma ce shin ya 'yata? Na ce ya tana nan Alhaji. Eh, ƙwarai da gaske.
Godiya.
Eh, to shi ma ya aiko da sakonsa da irin su dattijan ɗan siyasa Alhaji Uba Dan Bai ajinki, duk sun bugo sun tambaya sun ce ina yasu. Na ce ku tana nan lafiya lau. Wato ni abin da ya bani mamaki DJ, kwanaki ukun ki ko hudun ki da basu ji mure ki ba. Na ce to in ta Rasula ta tafi duniyar wata, na so in ce musu yan sama jannatin nan na Eh, ƙwarai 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 da gaske.
Fauƙar samawati.
Na ce to ko in ce musu ko kin je Cape Canaveral ne, wannan cibiyar da take California wadda ake ta yan sama jannati ke tashi su tafi duniyar wata. Na so in ce can kika je, na ce a'a, kada in yi abun nan dan wato zolaya ce mai tsada.
Haka.
Eh, ƙwarai da gaske. Ce ta Rasulun kuɗi ta tafi duniyar wata, a duniyar Najeriya kike a ƙasa. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka fara wannan shiri DJ, yabbata dai ta gyaru.
Ta gyaru.
Kin zo da ita?
Na zo da ita.
Tana cike da kunshin guzurin abubuwan.
Ka Balle ka gani.
To balle za mu gani to.
Balle maɓallin nan dai mu hau sitiyari. Tafiya ce yau sambal. Masu sauraro, in Allah ya yarda ba za mu tsahirta ba sai mun dire ƙarfe 2 na rana insha Allah. Kuma a cikin yabbatar tamu za mu kalli wasu batutuwa daga nan gida da kuma ƙasashen ƙetare. Babash, an yi abubuwa da dama, misali ga abubuwan da suka faru a makon da ya gabata, kuma an yi goyon wasu zuwa wannan makon.
Kwarai da gaske.
To, babban labari wanda yake ɗaukar hankali a yanzu shine batu na Yadda mahukunta suke ƙoƙarin saita al'amuran ƙasar, musamman ta fuskar abin da ya shafi tattalin arziki. Sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, ta ce tana yin mai yiwuwa don ganin cewar al'amura sun saisaitu kuma an yi setin yadda zai yi wa talaka daɗi. To amma talakan na jin daɗin setin ya yi daidai da shi. Gwamnan banki Cardoso ya yi wasu maganganu a cikin ƙarshen makon nan da ya gabata a wani taro da aka gabatar, inda aka kuma fitar da wasu sababbin ƙa'idoji da sharɗoɗi da abin da ya shafi su masana. To amma shi talaka abin da yake gani shine cewa duk wa'ancan abubuwa ne kawai da ake wasabto su na boko.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Yes ce take cin karo da no, har yanzu sun iya gami su tafi tare. To wa a sakko a yi mai yiwuwa kamar yadda talakawa suke faɗa.
Tsammani.
To zai yiwu a tafi babu irin wancan bokon da turancin na masu na fitayi?
To shi turanci harshe ne.
To kaji.
Kuma duk abin da ka lazabta a matsayin harshe da tunaninka, to kamata yi a fito ƙarara a filin Allah. Domin ita gwamnati duniya ce babba mai zaman kanta, kuma duk wani sashi da ya shafi rayuwar ɗan adam yana da buƙatar fassara.
Wata taskira ce kenan.
Wata taskira ce.
Asirin mai ɗaki.
Kuma yau talakan Najeriya shi turancin shi hukumomi ba shine abin da ya dame su ba, turancin da yake da alaƙa da cikin shi Na loma tuwo shi yake magana da shi.
Na loma tuwo.
Yanzu maganar da ake, duniya ta faɗa cikin wani hali, babu wata ƙasa da bata faɗa cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa.
Au, ba mu kaɗai ba ne kenan.
Ba mu kaɗai ba ne ba, amma galibi idan kika riga kika duba su a duk irin halin da suka samu kansu suna ƙoƙari su tabbatar da cewa abubuwa ya saisaita, musamman game da al'ummar da ake mulka. Turanci kuma ai gadon su ne, saboda wajen su muka koya, wajen su muka gada, wajen su muka ara, ganin yadda suke muke yi din ne. To amma su ma ga talakawansu ba ga turancin yake kariya, su ma suna da masana, suna da ƙwararru a kowane irin fanni. In sun fito da alƙalima dalla-dalla, ɗaya na bin ɗaya, suka baje a doron ƙasa, a ƙasa gashi an baje shi, to su ma yadda suke sukan ce ga yadda ya kamata mu bi ta sashi kaza, ga matakin da muka ɗauka, ga tsarin da muka bi, ga kuma wasu abubuwa da muke gani in mun bi su ku al'umma mun biya a matsayinmu na hukumomi waɗanda muke jan ragamar yadda muke mulkar ku, ga tsarin da muka bullo muku. Saboda matsalolin tattalin arzikin ƙasa, Dija, ba tun yau ba ya fara, duniya ta shiga cikin irin wannan yanayi. Manyan ƙasashe na duniya irin su Amerika a cikin shekarun 1930 sun faɗa kangi irin tattalin arzikin ƙasa. Amerika ta faɗa Great Depression, yanayi na matsin mashashar Ni'yasu da suka faɗa a ciki.
Halin ni'yasu.
Amma da suka faɗa sun kalli cewa duk wani tsari da za a bi a tabbatar da an rage tsada to jin tafiyar da gwamnati, kuma kowane mai riƙe da mukamin iko mulki, madafin iko, ya tabbatar da ya abin da ake kira sadaukarwa ta musamman, abin da ake kira personal sacrifice. Idan muka yi haka kamar yadda shugabannin suka faɗa, to za mu saisaita tunanin talaka da al'ummar ƙasa su gane matsin tattalin arzikin ƙasa ba zai iya hana gwamnatocinsu ta yi idanu a cikin tsawariya ba wajen ɗaukar matakai. Don an ɗauki waɗannan matakai za a sausauta yanayin da talakan gida na cikin gida na ƙasa zai fahimci akwai sa'ida.
Ina da wata tambaya. Tambayar ta haku shine kayi batun cewar a irin yadda ake tafiya irin wannan, in ana so a iya rufar da kai ana buƙatar a yi sadaukarwa. To sai dai kuma ita wannan buƙata ta yin sadaukarwa daga ɓangaren mahukunta ta yiwu ganin cewar an zo wata gaba da gudun ga da kanin wani ake yi, kowa so yake fita da fitarsa.
To wannan shine babban matsalar kuma.
Ba shi kafin wannan ansar, bari mu tafi mu samu Ka san wata ya nisa.
Akwai talla ne? To, yau 20 da yadda bakwai ne?
Eh, gara mu je mu samu ɗan naɓatarwa.
To shi.
Ita 93.1 masu sauraro. Ci da ma'aikatarsa ba.
Ban ganta ba. Kuma duk wanda zai kawo ya kafa mun hujja, na girmama tunanin wasu, na girmama basirar wasu, ina girmama ta har gobe, amma ni na kasa yadda za a yi a fahimta. A fahimta ta ce ta yi karanci yadda zan gane mai ake nufi da albarkar ofis, ko kuma a wanda muke tambaya din ne fahimtarsa ta yi karanci akan mai cice albarkar ofis. A cikin mubin za a samu wanda.
To tsaya. Ita albarkar ofis ɗin ita ce fita da fitarka?
Ita ce fita da fitarka.
To ai kaji.
To sannan kuma Khadija, yanzu maganar da muke a cikin maudu'in nan, Najeriya yau tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki a duniya.
A da ko a yanzu?
Har yanzu.
To.
To amma maganar da ake yi, mu muna cikin talauci a cikin wadata. Akwai abin da ake cewa wai poverty in the midst of plenty da ake faɗa. Ga mu da wadata amma muna cikin talauci. Saboda in kika duba Najeriya yau, duk wani ɗan Najeriya da zaki je ki same shi yau, in kika ce masa ya jiki, ko bai kwanta a asibiti bai, sai ya ce maka jiki da sauƙi. Ba wai kwanciya kai a asibiti ba, a'a, halin matsin rayuwa da kakani kayan mai zan kai baki nasa uku a rana ɗaya, babban yaƙin mu kenan. Kuma Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya taɓa wata magana da muka yi fashin baki a makon da ya wuce, ni da Kamal bayan baki nan.
Eh, an kira ni.
An kira ki ko?
Eh.
Da yawan nan magana yake cewa 'yan Najeriya suna da wahala Sha'ani.
sha'ani.
Na ce baba ya sake tunani, ba haka ba ne. Na ce ai duk duniya ba wanda yake da sauƙin sha'ani kamar ɗan Najeriya, talakan Najeriya. Amsar da na bayar a lokacin, na ce shi ba ɗan Najeriya in dai za a wayi gari bai yi hamma ya ji yunwa ba, ya rasa abincin da zai kai bakinsa, to shine za ka riƙa jin matsalolinsa. Amma yau ɗan Najeriya in dai zai nema ya samu, zai nemi abin da zai ci ya samu, yana da gurin da zai kwanta da haka.
Ya da haƙarƙarinsa kwan itashi.
Ya kwanya tashi. Shi a wurin shi, in duk wanda yake riƙe da madafin iko zai kwashe kuɗin da Najeriya ta mallaka, bai damu ɗan Najeriya talaka ba. Shi dai abin da ya dame shi shine yaƙi da cikinsa. Shi abin da yake nema, ya nema abin da zai kai bakin salati, loma tuwo kada gagar ɗan Najeriya. Kuma batun alƙalma da kike, duk wasu alƙalma da za a baje a faifai, magana da kike ba masana tattalin arzikin ƙasa ba su taro da su da mahukunta a gano bakin zaren a Najeriya mashishar da tattalin arzikin ƙasa ta same ta, ga hanyoyin da Ga dabarar da za a bi, ga dabarar.
A ga dabara. Talakawa ga dabarar ku, masu kuɗi ga dabarar ku.
Masu kuɗi ga dabarar.
Ma'aikata ga dabarar
ku. To amma abin da yake faruwa a nan gurin shine, shi talakan Najeriya ai abin da yake buƙata shine ya samu abin da zai samu ya kai labari a matsayin rayuwarsa. Kuma duk dabarar da za a ce ga ta an baje ta a faifai, idan ba ta kama da gamsar da wanda yake cikin wani hali.
Samar da tuwo a akushi.
Samar da tuwo a akushi, haka nake son magana da ke. Yadda zaka samar da tuwo a akushi nan, to ai duk wani turanci da zaka zo, Mungo Park bai yi wa Fati ba ya tafi.
Shi Mungo Park ɗin nan da ya zo, ai ya tarar da ya zo da nasa buri, sai ya tarar da Najeriya ya same ta cikin tsarinsa. Abinda labari a littafi nuna, da ya zo sai sau makamansa don i cimma muradinsa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya cimma?
Kwarai da gaske.
Me yasa mahukunta a yanzu ba za su yi abin da za a ce da su suma kamar yadda aka ce da magabata, kai madalla alsan barka da mulkin wani ba?
To ai in dai suna so su yi haka, sai sun aje kwalaman neman duniya da sunan riƙe madafin iko. Wannan kuma ba ƙaramin takobi ba ne, abinda ake kira double edge sword, kamar takobi ne mai tsini biyu, da inda ka kama Ya kaifi biyu.
kaifi biyu.
Ai lokacin da za su yi haka ɗin lokaci ne da muka zo mai wahalar gaske, saboda an yi nisa, an yi zurfi, gudun ya da kanan wani. Tun da aka gama jamhuriya ta farko ta Sardauna, aka zo jamhuriya ta biyu irin ta su Shehu Shagari.
Haka.
Daga wannan lokacin abubuwa su kar ka canjawa yanayin tsarin.
Kullum sai a ce kwamma bare da bana.
Kullum sai a ce kwamma bare da bana. To aka wayi gari daga lokacin da kuma abubuwa suka fi ta'azzara, ƙauna da shauƙi da kwalama da sakawa cikin zuciyar kowane mai riƙe da madafin iko, sai a jamhuriya ta hudun da muke ciki yanzu.
Misali, Ana ganin cewar